أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So ina mai mana maraba da zuwa wannan muhimmin taro wanda ita Muslim Umma ta Gombe State ta shirya don a ƙoƙarin saka 'yan uwanmu a kan hanya, musamman wanda suke da shirin na aure. So kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, akwai wasu tanadi da mutum ya kamata ya yi kafin a ce ya kai ga gabar yin aure. Kuma tanadin ana yi by default, kowa yana yin tanadi based on his understanding na rayuwa, based on his exposure. But amma wani abubuwan da muka tattaro a nan muna ga za su taimaka wurin mutum ya tanadi abubuwan da za su fi taimaka mishi bayan ya yi aure ɗin. Fatanmu shine Allah ya bamu ikon gabatarwa yadda ya kamata. Na farko, shi dai tanadi yana da amfani, saboda a ƙur'ani, a hadisai duka an ta maganan mutum ya yi tanadi. Misali, Allah ya ce wa mahajjata, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa. Wato wanda zai je aikin hajji ya yi tanadin guzuri, guzurin da zai je aikin hajji da shi. Kuma sai Allah ya ce to mafi kyawun guzuri shine tsoron Allah. A cikin hajji da wajen hajji, mafi kyawun abin da mutum zai tanadinsa a rayuwa shine zama yana da tsoron Allah. An tambayi malamai meye ne at-taqwa. A Hausa ana fassara taqwa da tsoron Allah, amma suka ce shi tsoron Allah shine mutum ya yi wa Allah biyayya da sanin cewa Allah ya umarni da wannan biyayyan, kuma yana kwaɗayin Allah ya bashi lada a kai. So wannan shine janibi ɗaya na taƙawa. Ɗaya janibin kuma shine mutum ya guje wa tsoron Allah saboda Allah ya yi hani da abun da ya guje wa saɓa wa Allah saboda Allah ya yi hani da a saɓa masa, kuma yana mai kwaɗayin lada in ya guje wa saɓa wa Allah. Wannan shine taƙawa. So muka ɗauki wannan ma'ana mai faɗi na taƙawa, za mu ga cewa muna da buƙatar mu san meye a cikin aure tun daga nemansa har zuwa zamansa har rai hali, wani abubuwa ne Allah ya umarni da su a ciki, sannan wani abubuwa ne Allah da shari'a suka yi hani da su. So mutum ya fahimci wannan, to shine irin takawan da muke magana. Ba tsoron Allah na wanda mutum zai ji tsoron Allah a inda ya masa daɗi, sannan kuma zai iya saba wa Allah a inda ya masa daɗi ko kuma inda yake ga ba a ganinsa. So irin wannan takawa ɗin ake magana. Mutum ya zamana duk abin da Allah ya umarni a kansa zai yi shi yana ji da cewa wannan umarni ne na Allah, kuma zai yi shi kuma yana ihtisaban bisawabillah, yana yi ne saboda Allah ya bashi lada. So muka lura a ita wannan takawa ɗin muka jingina ta da ɓangaren aure. So sai mutum ya sa a ransa cewa zai yi aure ne saboda shari'ar musulunci ta yi umarni da a yi aure. Na fata mun gane. Shari'ar musulunci ta yi umarni ga wanda ya kai munzili kuma ya ga yana da buƙata ya yi aure. So a ƙarƙashin haka kuma akwai do's and don'ts na auren. So ya ji cewa in zai yi biyayya da duk wani dokan shari'a ta aure, to zai yi biyayya ne saboda shari'a ta ce a yi wa wannan abun biyayya, ba tsagoron saboda son da yake yi wa wanda zai aura ba ko kuma yanayin da ya samu kansa a ciki ba. So wannan yana da kyau mu fahimci wannan daga farko. A wani wuri Allah ke cewa lazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Yace ya ku wanda kuka yi imani, ku yi taqawa kuma rai ta yi tanadi saboda abin da za ta tarar a gobe kiyama. So wannan ayan ma za a iya ɗora ta akan tattaunawa ta aure, na kan cewa to mutum kafin ya auren ya san cewa Duk abin da zai aikata a cikin rayuwarsa ta aure abu ne wanda zai same shi a ranar alkiyama. In ya yi mai kyau, to zai tarar da mai kyau a can. In kuma ya yi mara kyau, nan ma zai iya tarar da mara kyau a can. Sannan a shari'a ana zargin mutum ya dinga yin abu da ka. Ya zama in za ka yi abu baka yi tanadin yadda za ka yi shi ba, shari'a tana zargin wannan. Abin da Turawa suke cewa default. Wani lokacin muna yin abubuwa by default ne. Mutum ya kai munzalin aure, to yanzu lokacin aure ya yi, zai yi aure. Amma me tanadin da shari'a ta yi, me ya kamata shi ya yi a karan kansa, me ya kamata a ce ya samar don ya yi wannan aure yadda shari'a ta ɗora, so baya yi. Kawai zai bi ne yadda rayuwa ta taho da shi, zai tafi da ita a haka. To kuma wannan gaskiya abun zargi ne a musulunci. Saboda an samu kafirai sai da yawa in an kira su, Ƙur'ani yana ba mu labari, su za su tafi akan abin da suka samu iyayensu ne a kai, ko kuma su ce za su yi bauta irin wanda iyayensu suke, abin da iyayensu suke bautawa, ba tare da su sun yi tunani a karan kansu ko kuma sun yi ƙoƙarin yin tadabburi akan wa'azin da ake musu a kai ba. So dai yin abu da ka abun zargi ne a shari'a. So akwai buƙatar mu fahimci matsalan. So fahimtar mu ga harkan aure, muna kamar akwai ɗan matsala kaɗan a ciki. Yawanci a al'adarmu ta Hausa Fulani ne ko 'yan Arewa ne, ana cewa ba mu cika zurfafa bincike ko zurfafa tunani akan abu in za mu yi shi ba. Akwai abin da Turawa suke kira critical thinking. So ya kamata a duk harkar mutum ta rayuwarsa ya zama yana tunani critically akan abin da zai yi. Shine ya tunanin wannan abun in na yi, me zai zama makomarsa gare ni, sannan me in na yi a ciki zai zama mai amfani ne a gare ni da rayuwata da al'ummata da sauran irin wannan. So yana da kyau hatta aure, in misali mutum zai yi aure, ya tunani, ok, so ni wani me personality na? Ni mutum ne watakila mai mutum ne mai saurin fushi misali, ko mutum ne wanda baya so a dame shi, mutum ne wanda baya son hayaniya, mutum ne wanda watakila baya iya yin surutu ko jayayya da mutane. In mutum ya san personality sa haka ne, to ya kamata ya bincika ya ga to wani irin partner ne zai yi matching wannan personality nasa. Saboda Hausawa sun ce tsini da tsini ba sa haɗuwa ko? So in mutum misali yana da short tempered, in an masa abu kaɗan zai yi fushi, kuma baya son takura, baya son wawaye. So in ya nemo mutum mai irin wannan halayen, to za su zama halinsu bai saba ba, sai zama na zaman za a dinga samun saɓani da yawa a ciki. To yana da kyau mutum ya zurfafa irin wannan tunani, ya tunani a karan kansa me personalitinsa, sannan kuma ya ga me personalitin wanda kuma ya kamata a ce ya yi zaman aure da shi. So akwai bukatan critical thinking. Sannan part of the critical thinking shine yana da kyau mutum ba wai sau da yawa an ce innan nafsa la'ammaratan biso. So amma in mutum ana so mutum ya projecting, ya yi tunani wace irin rayuwa yake so ya yi ko da bayan ya yi aure ne. To amma sau da yawa in za mu irin wannan tunanin, irin wannan mafarkin, mukan zama deluded. Haka mutum sai ya mafarkin abin da ya fi ƙarfinsa. So ba irin wannan critical thinking ɗin muke. Da critical thinking da yake magana a kai shine mutum ya duba realitinsa da reality inda ya samu kansa, sannan kuma me possible rayuwa da zai iya yi a wannan reality ɗin. Ban san ko muna tare ba. Haka ne yawanci mafarkinmu yana zama delusional ko kuma reality. Eh, maza, watakila maza za su fi yin, in mutum yana hasashe, misali an taɓa tambayan wata baiwar Allah, aka ce yanzu Ya take hangan rayuwarta shekara 4 nan gaba? Ana ga cewa ta kai matakin da nan da shekara 4 za ta yi aure. Take maganan tana so ta ganta a gidan mijinta, mijinta ya gina musu duplex, tana zaune a balcony, tana kallon ga motar mijinta ga nata. Ka gane? So shine irin dream din da take da shi. Eh, wannan is a good dream, amma does it match the reality? Na fata mun gane. So in mutum zai yi tunani din, to ya yi tunanin yadda yake matching realitinsa. Ba wai ba a ce za ta yiwu, sun ce dare ɗaya Allah kan yi bature, za ta yiwu in ta within wannan yaɗin ta achieving duka wa'annan. Amma in ta zo ta dubi reality din, misali ita wannan wanda aka tambaya din yar makaranta ce, bata fara aiki ba. In one of the possibility shine maybe wasu abubuwan ita za ta samar wa kanta. One of the possibility, ban ce shine the only possibility ba. So amma tana yar makaranta, ita ba ta da wani source of income. Watakila ma wanda ke ƙoƙarin yin zancen aure da ita shi ma yanzu ya fara aiki misali. So kaga a ce ana da irin wannan tunanin, ba a saka reality a ciki ba. So amma mutum ya zurfafa irin wannan tunanin, amma ya saka reality a cikin tunanin da zai yi. So akwai ire-iren tanadi da yawa da ya kamata mutane su yi kafin su yi aure. Na farko kuma mafi mahimmanci a ciki shine tanadi na ilimi da ɓangarorinsa. Ya kamata, kamar yadda mai Ahalari yake cewa, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar Allahi fihi. Baya halatta da duk ga musulmi, bayan ya fassara waye musulmi baligi ko, sai ke cewa to kuma ɗaya daga cikin sharuɗoɗi da ya kamata baligi ya sani shine baya halatta ya aikata wani aiki face sai ya san hukuncin Allah a kansa. So wannan yana nuna cewa ya kamata a ce mutum duk abin da zai yi ya nemi ilimi isasshe wanda zai isasshe. Akwai abin da malamai suke cewa ilmul hal, ka san ka tanadi ilimi na irin halin da kake ciki. So wanda zai aure ana so ya tanadi, ya san, ya zamana yana da ilimi na shiga da ficen abin da ya shafi harkan aure. Ilimin kuma na ce da ɓangarorinsa. Sau da yawa an yi maganar ilimi mun fi tunanin ɓangaren theoretical part of ilimi, shine abin da mutum ya sani ya haddace. To ba shi kaɗai ba. Akwai wanda suka yi education sun san cewa akwai ɓangaren ilimin da ake kira cognitive domain na knowledge. Cognitive domain shine abin da ka riƙe, abin da zaka iya tunowa, abin da an tambaye ka zaka iya ba da ansa. Sannan akwai psychomotor domain. Akwai ɓangare na ilimi kuma wanda shi ana yi da ɓangaren jiki ne. Misali, ga mace, part of ilimin da ya kamata a ce tana da shi na zamantakewan aure shine a ce tana da ilimin yin girki. Misali ne, saboda in ta aure ai ita ne za ta kula da girki a dai a al'adarmu, a realitinmu. So yana da kyau a ce a cikin ilimin da za ta nema na zaman aure, bayan sanin dokokin shari'a akan aure, kuma ta san abubuwan da suka shafi aure da ake yi da jiki, kamar misali girki da su gyaran tsaftace inda za a zauna da sauransu haka. Sannan kuma akwai abin da ake kira affinitive domain na knowledge. Affinitive domain na knowledge shi kuma shine abin da ya shafi social appearance na mutum. Mutum ya san yaya social appearance, yanayin tsaftansa, yanayin saka kayansa, a yanayin inda yake zaune, yanayin ma'amalarsa da mutane, yanayin perception ɗinsa na abubuwan da suke faruwa. Duka wannan ya kamata a ce an yi tanadi na ilimi na wannan. Sau da yawa a irin environment ɗinmu muna tasowa ne ta inda babu ikhtilati tsakanin wannan jinsi biyu, tsakanin maza da mata. So sau da yawa namiji bai san halayyan mata ba kwata-kwata kafin ya yi aure. Kuma sau da yawa mata ma ba su san mafi yawan halayyan maza ba kafin su yi aure. So hanya ɗaya da mutum zai iya samun idea na wayannan abubuwan shine nemi ilimi a kai.
Ya nemi ilimi a kai. So sannan tanadi na bayan ilimi, so ilimi akwai, ina ga a gaba akwai littattafan da za mu yi suggesting wanda za su taimaka. Akwai wanda malaman Musulunci ne suka rubuta, sun yi bayanin aure tun daga nema har zuwa menene bukin aure, har zuwa zaman aure da sauransu, wanda ya kamata a ce duk wanda zai aure ya karanta irin wayannan littattafa ɗin. Sannan abubuwan da suka shafi psychomotor da affinitive, shi kuma mutum ya fara ɗabbaƙa su kafin ma ya kai ga yin auren. So tanadi na biyu shine tanadin fahimtar yanayin zamantakewan ɗan adam. Yana da kyau a ce mutum ya samu wani kaso na fahimtar psychology da sociology. Psychology shine fannin ilimi da ya shafi halayyar ɗan adam, yadda ɗan adam yake ta'ammuli da ɓangarorin jikinsa da abubuwan da suke cikin environment ɗin shi. Sociology kuma yadda yake interacting da environment ɗinsa. So yana da kyau a san cewa akwai individual differences. Yana da kyau a san cewa wasu suna, akwai abin da ake kira personal space. So da yawa in an yi aure, ana tunanin cewa ai yanzu an zama abu ɗaya, so ba za a ba wa mutum space ba, duk abin da zai yi sai ɗaya ya sani ko. So akwai wannan personal space ɗin, wanda kuma hanyar da za a fahimci irin wannan shine bayan mutum ya san akwai su, to kuma su tattauna tsakaninsa da wanda za su zo zaman aure da shi. Mene abubuwan da kike so, me abubuwan da ba kya so, ke ma ki tambaye shi me abubuwan da yake so, me abubuwan da baya so, me abubuwan da suke takura ki, me abubuwan da suke takura shi, wanne ne za su iya affecting zaman auren ku, ya za a yi ku samar da matsaya a kansu. So duk wani abubuwan suna da muhimmanci. Kuma yawanci kamar yadda na faɗa mun, ana yin abu by default ne, musamman kuma yawanci daga ɓangaren 'yan uwa mata akan fi samun wannan. Mace by her nature tana ga cewa mijinta ko wanda ta zauna da shi ya kamata duk ya san komai game da ita ba tare da ta gaya masa ba. So na taɓa ganin wani bidiyo yana cewa yana yi wa mata ne, sai yake cewa, to mata, ku san cewa maza fa ba mind readers ba ne, ba sa tsafi, ba su iya gano abin da yake cikin zuciyarki ba har sai kin fito kin faɗa. So su ma mazan haka ne, wani lokacin suna assuming by default ai mace ya kamata a ce ta san duk abin da ya shafi abin da yadda za a tafiyar da gida. So no, yana da kyau a bincika a san kuma wani matsaya ake da shi akan wannan. So tanadi na gaba shine so yana da kyau a san tanadi na tsare-tsare. Yana da kyau mutane tun kafin su yi aure su yi planning yadda suke so su yi living rayuwarsu. Misali, sau da yawa mafi yawan auren da ake yi, ma'auratan suna cikin early stage ɗinsu ne na adulthood. Yawanci in mace ne tana shekara 18 zuwa 22, in namiji ne watakila yana shekara 24 zuwa da bakwai haka. So lokacin yake fara abubuwan da ya kamata a ce ya samu a rayuwarsu. To yana da kyau su tsara. Wani yana gaya mini ya yi aure, da ya aure bayan shekara ɗaya ya matar take cewa ya koya mata mota saboda shi yana da mota. So shi kuma yana ga a tunaninsa watakila sai bayan shekara 5 ko 10 sannan ya koya mata mota, saboda lokacin maybe tana da yara, shi kuma he's busy, ba zai iya school runs ba. So ya kamata a lokacin ce ta iya mota, za ta dinga kai su da kanta. So amma shi da ita ba su yi discussing wannan ba. Don haka ita tunaninta a kai daban ne, shi ma tunaninsa a kai daban ne. So part of the tanadin da ya kamata a yi shine a tsara rayuwar, a ce ok, ni by plans ɗina shine gashi gashi gashi, ya kika gani? Ko kuma ita ce by plans ɗinta shine tana so bayan maybe bayan first degree za ta yi masters, za ta yi PhD. So sai a tsara a ga, ok, masters yana buƙatan 2 or 3 years, so a wani time of our marriage life ya kamata ki fara masters ɗin in PhD ne? So wannan misali ne nake bayarwa, ba wai lallai sai hakan zai ba, amma yana da kyau a yi planning irin wayannan.
So that za ku dinga kula da ci gaban juna tare. Ka AS ne, to a yi haƙuri shine abin da ya fi alkhairi. Yanzu hakan nan akwai wani ɗan uwana, cousin brother na, he is 24 years amma is sickler. Yanzu haka na samu saƙon cewa Allah ya masa rasuwa. Kuma tun da aka haife shi haka iyayen suke cikin wahalan jinyansa da wannan, da fatan Allah ya ji kansu, wanda masu rashin lafiyan kuma Allah ya ba su lafiya. Amma dai yana da kyau, an ce prevention is better than cure. Sannan na san an yi magana akan wannan. Yawa, a ƙoƙari kada a zauna. Na yi magana akan rashin daɗaɗɗen rashin lafiya. Akwai wani littafi, Solutions to Youth Problems, shi ma inda yana samuwa yana da kyau sosai. Ya tattauna matsalolin matasa ne, hatta ga yanayin cin abinci da abubuwa da yawa ne ya rubuta, kuma yana da kyau. Akwai wani Gyara da Kanki, wani ɗan Katsina ya rubuta wani littafi haka, shi ma na ga yana da muhimmanci. So na daga cikin tanadin lafiya da jiki, mutum ya san wani irin abinci ne yake masa tasiri a jikinsa, wanne ne kuma yake jawo masa matsala. Kowa ya san yadda system ɗinsa yake, me yake jawo masa matsala, me kuma yake wani. Sannan exercise, motsa jiki yana da muhimmanci musamman ga 'yan uwanmu mata. Ba addini bai hana su motsa jiki ba. Kuma akwai yanzu akwai ma yanayi na motsa jiki wanda mutum ba ya fita daga gidan shi ba. Sannan akwai apps na waya wanda za su koya maka yadda za ka motsa jikinka. Duk abin da kake so ka kiyaye dangane da lafiyarka, za ka iya amfani da wannan. Yanayin tunani, emotional intelligence, shi ma yana da amfani a zamantakewan aure. Mutum in ran shi ya ɓaci, ya san ya zai controlling kanshi, ko da ransa ya ɓaci, ya san wani irin kalmomi zai, emotional intelligence dai mutum ya karanta. Akwai littattafa da suka yi magana akan wannan. Nan ma still na yi suggesting wannan Solution to Problem Youth, na yi suggesting girke-girke, littafin girki, sannan Abinci da Amfaninsa. Akwai wani littafi da gani, Abinci da Amfaninsa. Kwana akwai wasu littattafa guda biyu da na gani. Akwai wani Ikigai, Japanese word ne, shi ma yana magana akan abinci ne da yanayin mutum. AK Ikigai is Akigaga, I think sunan littafin. So akwai wannan Abinci da Amfanin, sannan akwai na Turanci, akwai na Hausa. So ta economic tanadi na economy, mun faɗa sana'a ne. Mutum ya zama yana da sana'a, ya san, ya fahimci ma me tattalin arziki, financial intelligence, shi ma yana da kyau. Saboda sau da yawa na shigo ana maganan, malama tana maganan kayan ɗaki da ake yi wa mata da wannan. So ina ga a wannan littafi Rich Dad Poor Dad ya yi maganan bambancin abin da ake kira asset da liability. Ya ce asset duk abu, kadara shine abin da zai kawo ma kuɗi aljihunka. Duk abin da komi amfaninsa, inda shi zai dinga cire kuɗi daga aljihunka, liability. So ya ba da misalin mota. In mutum ya sai mota, mota is a liability, it's not an asset. Saboda kullum za ka dinga zuwa mata mai, za ka mata sabis za. So sai ku bincika ku ga kayan ɗaki asset ne ko liability. So maza ma haka. Akwai wannan littafin ma yana da muhimmanci akan time management da neman wannan, shine wannan Getting the Baraka. Time management book ne da wani ya rubuta, Getting the Baraka. So issue planning, wannan duka akwai littattafan da suke koyar da goal setting, me life goals, mene clear goals. Akwai littafin wannan sunan shi ne, Eat That Frog. Akwai wani littafi Eat That Frog, wannan wai how to fight procrastination. So irin ya za ka yi planning abu, ya za ka yi implementing ɗinsa, duka ya yi magana. So part of plan and implementation, ko kuma ɓangaren implementation, shine maganan da na yi a baya. Ya zama ana samun discussion, frank discussion tsakanin ma'aurata tun kafin su yi aure har zuwa bayan sun yi aure. Kada a dinga riƙe abu a zuciya, saboda zai sa a dinga behaving in a wired manner, wanda kuma zai iya Jawo matsala. Amma za a dinga discussion, in suka gina tun daga courtship ɗinsu akan open discussion, in abu ya taso a tattauna shi, a samar da matsaya, to ko an shiga auren ma, cikin gidan aure, insha Allah wannan zai taimaka sosai. Ina abun a gurguje, akwai slides in za a bayar. Ga wasu daga cikin littattafan da na yi suggesting. Akwai Exploring the Potentials in You, wannan is a motivational book. Akwai Do Doing Done, eh? To Do, okay, to mala ce To Do, Doing and Done. Sannan wannan littafin Seven Strategies for Wealth and Happiness, gaskiya is a very good book shi ma, inda mutane za su samu su karanta shi. So wannan shine a takaice. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon yin tanadi nagari da zai kai mu ga zamantakewan aure kyakkyawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.